Shin kin san kwanciyar da mijinki ya fi so? Kin san yadda za ki gamsar da mijinki? To ga nau'o'in kwanciya. Kin iya kwanciyar faifai? Idan kika yi kwanciyar faifai, kika baje kika buɗe masa gindin nan ya samu ya shiga, kika ware. Ki yi ƙoƙari ki dinga sa harshenki a cikin kunnensa. Kina wasa, kina tsotsa masa, kina wasa da harshenki a cikin kunnensa. Ki dinga motsa motsa kina shafa masa jikinsa, kar ki barsa shi kaɗai ki ce shi kaɗai zai yi hidimarsa, a'a. Ki dinga taimaka masa. Kwanciyar fefe tana da muhimmanci wanda turawa suke cewa mommy and daddy. Yana ƙasa ke, yana sama kina ƙasa. Ya ci ki da kyau. Ki dinga wasa da mararki. Ke mace ce ki dinga yanayi kina juya mararki, kina daga ƙasar, kina kwance kina shafa bayansa, kina shafa masa nonuwa, kina wasa harshen kina cikin kunnensa. Ba ƙaramin daɗi wannan irin cin yake wa maza ba. Idan kuma goho kika masa, ki tabbata kina motsa mararki, kina fito da gabanki gaba ɗaya, kina tura gabanki, gindinki yana, mararki tana ɗaguwa tana komawa saboda ki taimaka masa gindinsa, burarsa ta taɓa wannan albasar da take cikin gindinki inda kika fi so a taɓo. Idan kina ɗaga ɗuwawunki kina matsewa, kina tusa, kina tura masa, yana yi kina taimaka masa, wannan ma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Kamar ya hau wani jirgi ne na jin daɗi zai ji. Ki dinga style kala kala, ki dinga kika yi gohon nan ki dinga ɗaga mararki, ki ɗaga bayanki, ki sauke, ki tura ɗuwawunki gaba, ki tura shi baya, ki dinga inda hali ki dinga ɗan juya masa ɗuwawunki haka a mararsa, yana shafan mararsa, kina kai shi wata duniya ta daban. To, a nan ma fa za ki gigita mai gida. Ehe. Idan kuma a karkace yake so, ki tabbata kin kwanta a kan gefen hannunki, sai ki ɗaga masa ƙafan nan ki balance, ki ɗaga ƙafa ɗaya ya shiga, ki dinga yana ci kina sa hannunki ta ƙasan gwalagensa kina ɗan shafa masa, kina ɗan shashafa ƙasan gwalagen kina wasa da shi, yana yi, yana yi, yana yi, kina jin daɗi, yana jin daɗi. Ke ma ɗin wayyo, kina jin daɗi, yana jin daɗi, kina shafa sa, kina ƙoƙari ki kai hannunki kan nonuwansa, ƙasan mararsa, ƙasan gwalagen nan. Ki dinga mishi ɗan tafiyan tsutsa gurin ta kashin nan. Idan dai za ki iya ki sa yatsanki a ciki. Ba fa yanda za ki cutar da shi ba. Ki sa yatsanki a ciki, kina yana turo buran nan cikin gindinki, ke ma kina ɗan cusa hannunki a ɗuwawun shi, kina ɗan shiga kina fitowa da shi, kina ɗan motsa mararki kina wasa da shi. Habawa, ranar sai an miki kyauta. Ki san salo na kwanciya, ki san yadda za ki kwantarwa da mijinki hankali. Kwanciya kala kala ce, ba guda ɗaya ba ce. Kar ki dinga kwanciya wa mijinki kamar ruwa. Idan ya zo kawai ya yi fa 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 ya tashi. A'a, kar ma ki bari ya hau kanki da wuri. Sai kin tabbatar kin tayar masa da sha'awar duniyar nan ta ko'ina. Kin tsotse shi, kin tsotse buran nan, kin tsotse nonon nan, kin yi wasa da kunnuwansa, kin tsottsotse ko'ina da ya dace, kin yi wasa da shi, kin ɗago sha'awar abun nan ta miƙe, tana gaya miki ke kawai take buƙata. Kafin ki bari ya hau kanki, ki dinga juya mishi kwanciya kala kala. Kar mijinki ya saba da kwanciya ƙwalli ɗaya da ke. A'a, ki koya masa idan ma bai iya ba. Ke, ki zama karuwa a gidan mijinki, kar ki bari ki ce wai ke in kika yi zai ce ke 'yar iska ce. A ina? A iskanci ya ƙare tun da ya ganki tsirara kika gan shi tsirara. Kika ga kalar buran nan ya ga kalar gindinki, iskanci ya riga ya ƙare. Wani zancen iskanci, kowa ke da shi ɗan iska ne. Mijinki ne ki yanda ya dace.